A yau Najeriya tana cika shekara 61 da samun 'yanci. Babu nan aka samu 'yancin nan. Ko a cikin masallacin na akwai wanda yana nan aka samu 'yancin shekara 61 da suka wuce? To ko akwai shi dai, ba da shi aka nemi 'yancin ba. Wanda suka nemi wannan 'yanci sun wuce, kuma mu ne muke cin more wannan 'yancin duk da ba mu gane ba. To amma arzikin da Allah ya bayar cikin wannan 'yanci da muka samu, arzikin mu ya zan namu ne. A da kafin 'yanci arzikin mu ba namu ba ne. Duk abin da aka ɗiba Turai ake da shi, Ingila ake da shi. A yanzu da yake namu, me muka raga ma 'yan bayan mu? Ko mu kaɗai muke son mu ci? Waɗannan da suka yi tsaye suka nemi 'yancin nan, wani irin tunani na da fata alheri da addu'a muke musu? Su waɗanda a bayanmu nan gaba za su yaba mana akan mun tsare martabar ƙasar nan bayan 'yanci, ko ba za su yaba mana? Muƙaddara su shekaru 61 masu zuwa, daga dai dukkan alamu ba mu ba ne, wasu ne. In ma muna nan muna ɗaka, sai an kwanta sai an tayas. To waɗanda a wannan lokacin me za su faɗi game da mu? Ina arzikin da ƙasar nan ta samu a wannan shekaru 61? Me muka yi da man fetur sadda Allah ya kwararo mana shi kamar ruwan sama? Wani ci gaba muka samar saboda shi? Na'am, ba za mu butulce ma Allah ba. Babu shakka arziki ya samu kuma an samu ci gaba. Kamar yadda wata rana shugaban jamhuriya ta ɗaya Shehu Shagari ke faɗa, ai makarantun da ke akwai yanzu a da babu su. An yi makarantu manya da ƙanana, an shimfiɗa tituna da gadoji, kuma masu wanda suka samu sun gina ma kansu gidaje. Amma tsakani da Allah, muna iya buga ƙirji mu ce mun samar da wato irin ci gaban da ya dace da arzikin da Allah ba Najeriya? Ina amfanin baɗi bare in ba mu samar da tsaro ba? Duk menene amfanin abin da muka shimfiɗa a wannan shekara 61? A da mutanen ƙauye, ko in ce mutanen birni, in sun samu matsala ƙauye suke zuwa su laɓa. Ƙauye hankali kwance. Yau idan tashi hankali ya fi yawa? Na ƙauye ya shigo birni, hankalinsa zai kwanta? A gidan isku mutum an kashe shi, an kashe shi, kuma bai san abin da ya yi ba. Wannan da muka yi magana kwanakin ba, pilot ɗin nan ɗan jihar Kebbi na Allah, wanda suka kashe shi an kama su, ba su ma san gidan wane ne suka shiga ba. Sun ce ba su ma san ya mutu ba, iyaka su yi kakawa da shi, sun ɗaure shi, sun shaƙe shi, sun ɗibi abin da suke so, sun ɗauki mota ta miliyan 9, sun ce su sai da ta miliyan 1. Allah ya ji kan Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, a littafin sa My Life yake cewa mutane suna zargina da cewa ba ni da kishin ƙasa saboda na hana a bada 'yanci kafin 1960 don ganin al'umma mu bata shirya ba. Ashe bari a shirya me yake nufi? Cewa muna iya riƙe kanmu, muna iya samar da ci gabanmu. To mu yi ma kanmu adalci tsakani da Allah, mun samar da ci gaban da ya dace? Idan ba mu samar ba, ina matsala take? Ya wajaba dukkan mu mu tambayi kawunan mu, ta ina muke taimaka ma ƙasar mu ta ci gaba? Dole ne sai gwamna zai kawo ci gaba? Dole ne sai minista ko senata ko shugaban ƙasa za su kawo ci gaba? Kai wace gudunmawa kake bayarwa? Ya kake gudanar da sha'anin kasuwancinka? Kana adalci a gidanka da iyalanka da 'ya'yanka, ko kana zalunci? Ya hulɗa ka take da maƙaucinka? Wataƙila kai nan babban azzalumi ne, shekarar ka 15 ko 17 ko 20, hanyar ruwan gidanka ta toshe maƙaucinka, ta takura mashi, kana zalunta shi amma baka koda ba. Sannan kana ta shugabanni su daina zalunci. To muna roƙon Allah ɗauke sarki ya albarkaci wannan ƙasar tamu Najeriya. Ita ce rabonmu daga cikin ƙasashe da Allah ya raba ƙasashe, Najeriya ya bamu. Ita muke shan inuwarta, bisa ƙasarta muke rayuwa, arzikin da ke fita cikinta muke ci, da martabarta da mutuncinta duk inda za mu je duniya. In yau baka da fasfo baka iya zuwa ko ina. Akwai ƙasar da za ta baka fasfo banda Najeriya? Da Allah ya raba mutane ya ba ƙasashe, mu kuma mu ya ba Najeriya. To da haka haƙƙin mu ne mu so wannan ƙasa, haƙƙin mu ne mu kare martabarta da mutuncinta, Haƙƙinmu ne mu yi ƙoƙari mu inganta alheri da zaman lafiya da ci gaba da bunƙasa tattalin arziki da kwanciyar hankali a cikinta. Haƙƙinmu ne bai ta roƙo Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana da aminci, ya kawo mana ci gaba. Allah ya sauya mana yanayin barna zuwa gyara, ya sauya mana yanayin tashin hankali zuwa kwanciyar hankali da aminci. Allah ya mana gafara, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna ya maulana innaka afuwun karim. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al azim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi wa ala yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.